Assalamu alaikum jama'a masu saurare. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta AMD Hausa TV. Yau ma kamar kullum a cikin wannan tasha ta mai albarka, za mu kawo muku jerin jaruman Kannywood waɗanda suka fi fitowa a ɓangaren barkwanci a wannan masana'anta ta Kannywood. Kar ku manta da ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙaraurawa, ta yadda duk yadda muka saki sabon bidiyo ko sabon shari za ku samu wannan bidiyo cikin sauƙi a wannan tasha tamu ta AMD Hausa TV. Jarumai guda 10 waɗanda suka fi fitowa a role ɗin barkwanci a wannan masana'anta ta Kannywood. Kamar yadda kuka sani, wannan masana'anta ta Kannywood tana da ɓangarori daban-daban a cikin wannan masana'anta. Jarumi na 10 wanda ya fi fitowa a wannan role na barkwanci shine Baba Ari. Kamar yadda kuka sani, Baba Ari tsohon ɗan wannan masana'anta ne na Kannywood. Kuma daɗin daɗawa, Baba Ari ya yi gwagwarmaya da dama a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, sai dai yana fitowa ne a wannan role na barkwanci. Sai jarumi na tara wanda shine Ayatullahi Tage. Kamar yadda kuka sani, Ayatullahi Tage shi ma yana ɗaya daga cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Shi ma ya yi gwagwarmaya da dama a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Har ila yau jarumi Ayatullahi Tage yana fitowa ne a harkar barkwanci a inda mutane suka fi sanin shi. Shi wannan jarumi mai suna Ayatullahi Tage ya samu ƙalubale da dama a rayuwarsa ta wannan sana'a ta Kannywood, inda mutane suke cewa bai kamata ya fito a harkar barkwanci ba, ya kamata ya fito shi ma a dinga cilawa da shi. Jarumin dai ya yi buris da wannan maganar, inda ya ci gaba da fitowa a role ɗin da ya fi dacewa. Sai jarumi na takwas shine Ɗan Gwari. Ɗan Gwari ya jima a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, shi ma ya yi gwagwarmaya da dama inda yana fitowa ne a harkar barkwanci a wannan masana'anta. Sai jarumi na bakwai shine Rabi'u Daushe. Rabi'u Daushe tsohon ɗan wannan masana'anta ne ta Kannywood, inda shi ma ya yi gwagwarmaya da dama a wannan masana'anta. Kamar yadda kuka sani, Rabi'u Daushe ya jima yana nishaɗantar da mutane a wannan masana'anta tasa ta Kannywood. Sai jarumi na shida wanda shine Musa Mai Sana'a. Musa Mai Sana'a ya jima a wannan masana'anta ta Kannywood kuma ya jima yana gwagwarmaya. Shi ma yana fitowa ne a harkar barkwanci a wannan masana'anta ta Kannywood. Musa Mai Sana'a dai tsohon jarumi ne a wannan masana'anta ta Kannywood wanda har yanzu yana nan yana ta ci gaba da al'amuransa a wannan masana'anta. Sai jaruma ta biyar ita ce 'Yar Auta. 'Yar Auta ta jima a wannan masana'anta ta Kannywood kuma ita ma ta yi gwagwarmaya da dama a cikin wannan masana'anta. Tana fitowa ne a matsayin barkwanci, sannan tana samun ƙalubale da dama na cewa ta ya za a yi tana mace ta dinga fitowa a wannan role. Duk da wannan ƙalubale da take samu, amma ta riƙe wannan sana'a ta hannu biyu kuma tana gudanar da ita yadda ta kamata. Sai jarumi na huɗu shine Ali Artwork. Ali Artwork ya jima a cikin wannan masana'anta ta Kannywood kuma ya jima yana ba da gudunmawa a cikin wannan masana'anta. Shi ma yana fitowa ne a matsayinsa na barkwanci a wannan masana'anta ta Kannywood. Shi dai wannan jarumi mai suna Ali Artwork wanda aka fi sani da Maɗagwal ya yi suna ne ta hanyar comedy, wanda shi ma ya yi gwagwarmaya da dama a cikin wannan masana'anta ta Kannywood.
Sai jarumi na uku shine Ado Gwanja. Ado Gwanja ya jima yana gwagwarmaya a wannan masana'anta ta Kannywood, daɗin daɗawa kuma wannan jarumi gashi jarumi gashi kuma mawaƙi. Shi wannan jarumi shi ma yana fitowa ne a harkar barkwanci a wannan masana'anta ta Kannywood. Shi wannan jarumi mai suna Ado Isa Gwanja ya yi suna ne ta harkar waƙa, sannan kuma kowa ya san sa a wannan masana'anta ta Kannywood. Daɗin daɗawa wannan jarumi yana fitowa ne a harkar barkwanci a wannan masana'anta ta Kannywood. Sai jarumi na biyu shine Ɗan Dolo, wanda aka fi sani da Ɗan Ƙwambo a shirin Gidan Badamasi da Arewa 24 take haskawa. Haka na wannan jarumi ya jima a cikin wannan masana'anta sosai da sosai, kuma ya jima yana ba da gudunmawa daidai gwargwado a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Sai jarumi na ɗaya shine Suleiman Bosho. Wannan jarumi dai ya jima a cikin wannan masana'anta shi ma, kuma ya jima yana ba da gudunmawa. Kamar yadda aka sani, Suleiman Bosho ya shahara ne ta harkar barkwanci, kuma ya jima yana ba da gudunmawa sosai da sosai a wannan masana'anta ta Kannywood. A nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan shiri daga wannan tasha ta mai albarka ta AMD Hausa TV. Sannan kar ku manta da ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda duk yadda muka saki sabon bidiyo ko sabon shiri za ku samu wannan bidiyo cikin sauƙi. Kai dai kawai kasance da wannan tasha mai albarka, tunda za ka samu sababbin abubuwa, nishaɗi da farin ciki a wannan tasha ta AMD Hausa TV. Mun gode.